Masu kallon mu da saurare gida da wajen Najeriya, kamar yadda kuke gani dai, muna ainihin hasko muku wannan bidiyo ne kai tsaye daga masallacin Idi mai martaba Sarkin Kabin Argungu, a inda ake ainihin sallatar gawar mai girma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a shugaban kwamitin ayyuka na Majalisar Kolin Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, a ƙungiyar da Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau yake wa jagoranci. Kamar yadda kuke gani.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A ainihin ni dai tun tashi na, wannan ita ce gawa fari, wannan ita ce gawar da na taɓa ganin al'umma sun fito sun nuna maso da ƙauna tare da alhini da juyayi da baƙin cikin rasa wannan rayuwa a wadda ainihin take ta fitaccen malami kuma mai ainihin yaɗa da'awa da ƙoƙarin koyar da al'umma da ɗora su akan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanayi ba zai ba da ainihin a sa ainihin kawo muku waɗanda muhimman mutane daga ƙasashen Afirka da ƙasashe da ainihin wasu jihohi mabambanta tun daga kudancin Najeriya da arewacin Najeriya da suka samu halartar wannan ainihin sallah. Kamar yadda kuke gani dai, ainihin majalisar koli ce ta Jibwis ta majalisar 'yan agajin ƙasa suke ainihin jagorantar wannan mota wadda take ɗauki da gawa wannan bawan Allah, wannan mota wadda take ainihin tafiya da a Sheikh Abubakar Giro Argungu zuwa ainihin gidansa na dindindin.
Eh, sorry.
A cikin wannan tawaga na hango mai girma gwamnan jihar Kebbi, a Nasiru, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, wanda yana cikin muhimman mutanen da suka halarci wannan sallah ta ainihin shugaban kwamitin ayyuka na majalisar kolin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, Fadilatu Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu. Kwamitin masu ta'ammuli da shafukan sada zumunta na yanar gizo, a wato social media, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, suke ainihin kawo muku wannan sallah kai tsaye a tare da ni Hamdan Alhazzai Shinkafi, a ɗan asalin jihar Zamfara kuma memba na wannan kwamiti.